Alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Alhamdulillah, mun dawo kan karatunmu na Kashfil Ilbas. Na'am. Na Maulamu Sahibul Faida radiyallahu ta'ala anhu. Na'am.
قال:
Yace
وسمعت سيدي علي الخواص رحمه الله تعالى يقول:
yake cewa na ji wato Shehu Aliyu Khawwas, Allah ya ƙara masa yadda, yana cewa:
لا يسوغ الإنكار شرعا إلا إذا لم يقبل ذلك الأمر التاويل.
Yake cewa shi yin inkari, mutum wanda yake na Allah, mutumin kirki, ya zo da abu ka yi masa inkari ka ce ba haka ba ne, to wannan baya yiwuwa sai dai idan mutum bai karɓi wannan lamarin tawilin da aka yi bayaninsa a baya ba. Yawwa, sai dai idan mutum bai karɓi sha'anin tawili ba, yadda ake yi wa maganganu magana mahamali. Magana ce za ta zo kwaɗe amma su ɗauki mahamali mahamali, fassara fassara da dama. Na'am.
وكان يقول أيضا:
Ya kasance da shi Alil Hawas yana cewa:
من كمال الفقير أن يحمل كلام الأكابر على أحسن المحامل.
Yana daga cikin cikar muridi wanda yake nufin gaskiya, wanda yake nufin haɗuwa a cikin tafarkin Allah, shine ya mahamalin zancen wanda suke manya, ya masa fassara a bisa kyakkyawar fassara.
لخروجهم عن مقام التلبيس والركونات النفسانية.
Saboda fitarsu daga bigire na rikitarwa da kuma wauta ta nafsu. Wanda suke manya bayan Allah tsarkaka, an yi musu shaida da salaha, to zancensu abin da yake mafifici kai masa mahamali, kai masa fassara fassara wadda kake mahamali wanda kake kyakkyawan mahamali. Yanzu idan wanda suke malamai bayan Allah an ce zancensu a ɗauke shi mahamali bis kyakkyawan mahamali, ya kuma sahabban manzan Allah? Kaga sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam su ne mafi suka fi cancanta da ayyukansu da maganganunsu a yi masa mahamali, a yi masa fassara wadda take kyakkyawan fassara. Na'am.
وإن عجز عن الجواب عنهم في قول قالوا أو فعل ما فعلوه.
Idan mutum ya gajiya, shi fakiri ko kuma muridi ya zama ya gajiya ga barin amsa yi musu jawabi a bisa wani faɗi da suka faɗe shi ko wani aiki da suka aikata,
فليسلم لهم وليكف عن الإنكار.
To ka sallama musu maganar su, amma ka kame gabarin inkari. Ka ɗauki maganar a matsayin cewa fahimta ka baka fahimta ba, ya fi da kai musu inkari. To ai ba sai aka ce dole ne komai ka sani ba. Yawwa, ba komai ba, ba kowane abu ne wanda zai zamo ka san shi ba.
لأن منازعهم دقيقة على عقول أمثالنا.
Me ce?
لأن منازعهم دقيقة على عقول أمثالنا.
Ya ce domin wato yi musu jayayya abu ne wato marƙarsu wato abu ne wanda yake mai zurfi a bisa hankuna irin namu.
دقيقة على عقول أمثالنا.
Yawwa, abu ne wanda ya zurfi, ya yi zurfi irin abin da suke fahimta su take hangowa a cikin lamarin addini ko a cikin zancen Allah ko a cikin zancen Annabi sallallahu alaihi wasallama. To abu ne wanda yake ya yi zurfi, ya yi zurfi akan hankula mai iya riskan wannan abin.
لا سيما الأئمة المجتهدون وكبراء المقلدين.
Balantana wanda suke shugabanni mujtahidai da kuma wanda suke manya-manyan wanda suke koyi da su, suka rataye da su, balantana su wanda za ga a cikin zancen Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin kalma ɗaya ko kalma biyu irin abin da za su fahimta na ulumu, kai sai ka gama wani abu ma sai ka ga gabaki ɗaya hankalinka ba zai iya riskar wannan abin ba.
Yanzu a cikin hadisi ɗaya sai ga an masa babi kaza, an masa babi kaza, an masa babi kaza, an masa babi kaza, an fahimci kaza a ciki, an fahimci kaza a ciki, an fahimci kaza a ciki, saboda zurfin fahimtar da Allah ya musu. To kai kuma dan baka fahimci wannan ba sai ka yi inkari.
وأنا لأمثالنا أن نتصدى لرد كلامهم.
Yake to ta yaya kwatancinmu, mutum wanda yake muridi ɗalibi, zai bujara ga yin raddi a sabancansu?
وقد تصدى شخص للرد على الإمام أبي حنيفة رضي الله
Wani mutum ya gabata ga yin raddi akan al'imamu Abu Hanifa radiyallahu anhu abbahu annabi amin.
انتهى.
Nan ya tiki.
وقال فيه أيضا:
Ya faɗa fiye aidan a cikinsa.
وقد يكون سبب إنكار المنكر جهله بمصطلح القوم رضي الله تعالى عنهم.
Yake cewa sababin yin inkarin shi mai inkari ga su bayan Allah waliyai, sababinsa wato jahiltarsa ga irin istilahin su sufayan, yawa irin istilahatu nasu na wannan fannin na sufanci, mutum ne ya jahilce shi, dole ku mutum ya yi inkarin wannan abin. Yawa duk abin da yake kawo haka ne. Yawwa, kowane fanni daga cikin fannoni akwai istilahatu nasu wanda suke amfani da shi a cikin wannan fannin. To baka san ilimin sufanci ba, kai kuma baka je ka zauna da wanda ya sani ya sanan ma ba, kawai ka ɗauko littafin kana bincike a ciki, kuma ka zo kana musu inkari, kana ƙaryata su, baka san irin istilahatunsu ba. To yawanci duk jahiltarsu ne, jahiltar istilahatunsu ne mutum yake sa ya dinga yi wasu sufaye inkari.
وعدم ذوقه لمقاماتهم.
Da kuma rashin zauƙin irin maratubinsu, makamansu, irin nisan da suka yi a cikin sha'anin takawa ga Allah da soyayyar manzon Allah da bibiyar su aikin annabi, kai kana bayan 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 baya. To sai ka ce za ka yi musu inkari akan irin mukamin da suke.
كما في كلام سيدي عمر بن الفارض رضي الله تعالى عنه
Shehu ya ce kamar yadda yake a cikin zancen Shehu Umar ibn al-Farid radiyallahu anhu
في التائية وغيرها.
a cikin ta'iya tasa da kuma waninta.
فالآكل
Ya ce kaga mai hankali man tarakal inkara waje ala ma lam yafhamhu min jumlatin majhulatihi. Yawwa, wanda ya bayyin inkari, ya bayyin musu, ya sanya a duk abin da bai fahimce shi ba yana daga cikin abubuwa da ya jahilta. Bai fahimci abu ba to ya jahilci wannan abin sai ya bashi a nan inda yake.
لا سيما ولم يبلغنا عن أحد من الأولياء رضي الله تعالى عنه أنه أمر الناس بترك وضوء أو صلاة أو صوم أو غيرها.
Kai ba balantana ma ai labari bai isan mana ba daga ɗaya daga cikin waliyai cewa ya umarci mutane a cewa su bar alola ko sallah ko azumi ko waninta. Aw mimma yukhalifu shari'ata abadan, ko kuma a ce ya umarce su da abin da ya saba ga shari'a abada, ba a taba ganin haka ba.
مما يخالف الشريعة أبدا.
In dai wannan waliyin Allah ne, an masa shaida da salaha, ba masu da'awa ba ne, to ba za ga mutum yana yin umarni da abin da ya saba wa shari'a ba, ba za ka taɓa gani ba, sai dai in da'awa yake, wannan komai ma ana da'awarsa. Yawwa, amma in dai mai da'awa ne, to a ga su saja irin su Musailamatul Kazzab, kaga ai da'awar annabta suka yi, maƙaryata. Yawwa, to shi ma ita ma sai da in mutum da'awar haka wannan ta sufanta yayi, wanda kuma da'awar yanzu ta fi yawa. Amma in dai mutum waliyin Allah ne, sufi ne, to ba za ga yana yin umarni da abin da ya saba shari'a ba.
بل رسائلهم وكتبهم طافحة بالأمر بالتقيد على الكتاب والسنة
Ya ce bari ma dai rubutansu da littattafansu cike suke da yin umarni, wato da mutum ya riƙo da littafin Allah da kuma sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama,
وعلاج أخلاقهم وأعمالهم وتنقيها الدسائس والعلل.
da kuma wato magani Abin da zai maganin ɗabi'unsu da ayyukansu da tsarkake su daga binne-binnen nafsu. Wal ilal
والعلل القادحة في الإخلاص.
da kuma illoli wanda suke masu suka a cikin ikhlasi.
وتحمل الأذى وترك الأذى.
Da yin umarni da mutum ya dinga ɗaukan cutarwa, haƙuri da irin cutarwar da ake masa. Wa tarkil adha, da kuma rashin cuta, kai kada ka cuta, in an cuce ka kai haƙuri, kai kuma kada ka cuta.
والزهد والورع.
Da kuma yin zuhudu, yawa shine kar zuciya ta rataye kan duniya, ya zama zuciya ta rataye kan Allah, shine zuhudu. Walwara'i, da kuma yin tsantseni.
والخوف.
Da kuma shayin Ubangiji a cikin komai, a same ka da tsoron Allah.
والخشية.
Mutum ya tsaya bayanar hau yana mai tsoron da haɗuwarsa da Allah da kuma khashiya, shine mutum ya dinga shayin Ubangiji. Alhamdulillah.